إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 9 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445 daidai, wanda ya daidai da 23 ga watan tara shekara ta 2023. Wannan kuma in Allah da shi ne ƙasar na 887 daidai cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi mai albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Malam Albani ya gina don cimma manufofin da awarsa, da fatan Allah da nufi, Allah shige mana gaba ya sa mu kare lafiya. A muna cikin kitabu a Hadithul Anbiya, a inda makon da ya gabata muka gama babin da ke bayani game da wato Annabi Yunus alaihi salatu wassalam. Mun kanta ayoyi da hadisai da ke bayani akan wannan. Muka tike hadisin da Annabi ke cewa kada ku fifita da akan Yunusa ibn Matta, anda aka bayani abin da Annabi ke nufi nan wajen. Allah ma ya bayani cewa ai annabawa ba mataki ɗaya suke ba. Allah da kanshi ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Annabawan wasu Allah ya fifita su akan wasu. To kuma sanannen magana ce, a cikin halitta Allah babu irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. To me ma'ana haka cewa kan fifita na akan Yunus dan Matta? Wasu suka ce abin da yasa Annabi faɗa ka saboda kafin a sanar da shi shine ce ya faɗa ka ne kafin ya zama an sani cewa shine mafi alkhairin dukkanin halitta. To wasu sai kuma to in an bayan an sanar da shi ne faɗi wannan magana ɗin, sai zama a babin tawadu'u ne manzon Allah ya faɗi wannan. Sai fasara muka gabatar muku a makon da ya gabata cewa idan ya zama za a ringa alfahari ne, fifita Annabi Muhammad ta hanyar alfahari ne wanda a ƙarshe zai kai ga naƙasta ɗaya annabin, to wani shine aka haramta. Allah shi kiyaye. Yau sabon bayi malam ce babun was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr id ya'duna fi sabti yata'adduna yujawizuna fi sabti id ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an shur'an shawari'a ila qawlihi wa kunu qiradatan khasi'ina. Malam ce wannan babi zai bayani game da wasu al'umma da Allah halakar. Duk da wannan kissa ba ambaci wani annabi a hadisul anbiya ne, amma ba ambaci wani annabi. Kaga wani za a ce zikir Musa, zikir Ilyas, zikir kaza da kaza. To wannan Kissa za a karanta ba ambaci wani annabi nata ba. Sai dai da yake in ka duba Suratul A'raf din, ta zo ƙarshen kissar Annabi Musa ne alaihi salatu wassalam. Immediately ana gama kissa Annabi Musa, sai wannan kissa ta zo na su wannan mutanen, wato wasu ce garin Aila, su sai kissar tasu ta zo. Kamar da muka ji, wasu mutane ne Allah ya sa a bakin teku, gari ne mai zaman kansa mai albarka, sukan ga saba Allah Maɗaukakin sarki. Shine Allah ya jarabce su, ƙarshe kuma jarabawa ta juya ta zama azaba a gare su. To shine nan malai cewa kuma wannan Allah ce was'alhum an qaryatin lati kanat hadatal bahri. Was'alhum, ka tambaye su. Su suwa za a tambaya kenan? Su ne Banu Isra'ila kenan. Wannan yana da alaka da kissa da Banu Isra'ila. Watakila Imam Bukhari da wannan kissa ya kawo ta a can da ya gama zikirin Musa, watakila da ta fi dacewa da wajen, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani din. Kun fahimce ni? Yawwa, watakila da mala ya kawo can, ba mu san kuma haƙiƙanin hikimar da yasa ya jinkirta ta har sai da ya zo wannan wajen ya ambace ta ba. Domin wasu alhun, ka tambaye su, suwa za a tambaya? Su ne Banu Isra'ila ɗin da Yahuda Nasara. Anil qarya, game da wata alƙarya, wani gari, allati kanat hadratal bahar, wadda ke gefen teku. Hadratal bahar ai sahilal bahar, tana rayuwa, tana nan ka'inatin ce tsakanin, wato a gefen teku na wannan gari din. Idh ya'duna fi sabti, yayin da suke ƙetare iyaka game da al'amarin ranar Asabar. Kun fahimta? Ya aduna sai ce ta'adduna, ya tajawazuna. Ya ta'adduna shine wani shi tajawazuna fi sabti, suna wuce ka'ida da hukunce-hukunce da aka samu, suna ƙetarewa game da ranar Asabar ɗin. Ittatihim hitanuhum, lokacin da kifayensu suke zuwa masu, yawma sabtihim, ranar Asabar ɗinsu da suke bauta da suke wasu abubuwa, shur'an, sai zo a fili, ga suna a saman ruwa da yawa kuma. Sai malam zai fassara shur'an, sai ce shur'an ma'ana shi shawari'a, a bayyane. An fahimta ko? Itatim hitanu shur'an ko yawma sabtin wa yawma lasbituna la ta'tihim, ranar da ba sa Asabar da ba Asabar ba, Lahadi kenan, Litinin, Talata, Laraba, sauran, la ta'tihim, sai su je su ta ƙoƙarin samun kifi, ko ɗaya ba su samu ba. Wannan jarabawa kenan. Ita hita wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Sai Allah ce mene? Ka ringa daga murya kai kamar namiji. Kazalika nabluhum bima kanu yafsukuna. Allah ce haka muka jarabce su kasancewar saboda fasikancin da suka je suna yi. Allah ya mai da abin jarabawa. Shine jarabawa, shine gashi wato fasikanci, doko fasikanci suka kira suna yi. To shine sai Allah ya jarabta su, masunta ne, masu kamun kifi ne. Sai Allah sa dokar cewa to ranar Asabar to babu su ranar nan. To kuma sai je kamun kifi, su ga kifi falala a wurin Asabar. Lahadi kuma fa babu komai. To shine jarabawa da aka yi masu. Me yasa aka yi masu wannan jarabawar? Allah ce bi ma kanu yafsukun, saboda fasikanci da je suna yi. Kenan fasikanci kan zama sanadiya na mene? Na Allah ya jefa mutane cikin jarabawa, ya ga kuma me za su yi ko? Sai Allah ce mene? Iz qala, dan mala ce ila qaulihi ko har zuwan da Allah ce kunu qiratan khasina. To akwai wasu ayoyin da aka ƙetare kenan. Bima kanu, sai Allah ce mene? Wa iz qala ta'ifatu minhum ko? Haka ne? Ban ji ba. Yawwa, wa iz qala ta'ifatu min ya qaumi, wasu ba suka ce ya ku jama'a mu ko? Me? Ban ji ba. Lima tasta'jiluna bi sa'il qabl hasanati? A mala ina alarmomin ne? To kuɗin Qur'ani mana.
وإذ قالت أمة منهم
Yawwa, a ka ƙetar aya ɗaya kai ma.
Wa idh qala ummatu minhum ya qaumi lima ta'iduna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum adhaban shadid. Eh, yawa, to na bari in abu. Yawa, qalu ma'azatan ila rabbikum wa la'allahum yantahuna ko. Hadda ce ga ta nan dai, hadda zamani ana yi, ana fama da na abinci da kaya-kaya. Allah da ya shafa asiri. Yawwa, wa idh qala ummatun, yawwa, wa idh qala ummatun minhum lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum. Sai da abin ya faru wannan ranar Asabar din, suna samun kifin, suna samu, ba sa samun kifi sai ranar Asabar ko? To anan Allah bai faɗi me ya faru ba, sai suka sa wayau. Dan adam wai Allah zai wayau. Shine ranar Asabar sai zo sai su yi hanya inda kifin zai shigo haka. Kun gane? A bakin teku ne haka. Maiwa suna ɗan abincin ma da sa su farauta kifin. Kun san akwai farautar zamani. Sai su ɗan barbaɗa a ruwan, sai ga kifan suna ta zuwa, suna ta zuwa, suna zuwa ina? Sai su shige ramin da suka sa masu. Sai a je a datsa can wajen kenan. Ran Asabar ɗin kenan. To tun da an hana su yin kamun kifi ranar Asabar, sai zan ba su je su kama kifi ranar Asabar ɗin ba. Amma dai sun masu mene? Ƙofar rago. Sun tara su a wani waje. Sai ranar Lahadi sai zai sai su kwashe kifin sai su siyar. Kun banci abu? Idan aka yi masu magana sai su ce mene? Ai su ba su yi su ranar Asabar ba, ba su kama kifi ranar Asabar ba. Kun gane? Ba mage mene miyau. Wato sun yi wayo, sun yi hila. Shine wanda suke ce da hila, mummunan hila. To da suka ga haka, sai mutanen garin suka su gida uku. Wa'yancan 'yan ta'adda da ke so su yi wa Allah wayo, suna so su yi dokar Allah Maɗaukakin Sarki wayo, kuma su hana a yi masu wa'azi. Kun ga da a ce sun je sun kama kifi ranar Asabar ne, al'amarinsu a yaya yake? A fili ke, kowa zai gane sun yi sabo. Kun fahimci abu? To amma sai suka yi wayo, sai suka ƙi kama kifin ranar Asabar ɗin, sai su buɗe masa kafa, sai su datse, ba ko ɗaya ba su ɗauka ba. Sai wace rana? Sai Lahadi zai su kwasa, sai je su soya ko kuma je su siyar. To anan ka gan kace masu an hana su ranar Asabar, sai su ce da kai, kai ko mene? Mu ba mu su ranar Asabar ba. Ko kaga mun kama kifi ranar Asabar? Kun fahimci wayan ko? Yauwa, kamar yadda Allah ya faɗa, Annabi ya faɗa kamar da su cewa Allah ya tsino Yahudawa lokacin da Allah haramta musu cin kitse. Kusan Yahuda an hana masu cin kitse. Wannan kitse da ake ji na nama haka, ko abin da yake wajiya, duk abin da yake mai ƙoshi home ba sa ci. Allah ya haramta musu saboda su ma iskancin da suka yi, ma'ana kangarar tasu. Suka ce to shikenan, an san wata ba a san wata ba. Shine sai su tara kitsan, su tara kitsan, su tara shi. In aka tara sai su mai da shi kakide, su narka. In suka narka ya zama kakide, sai su kai kasuwanni suna siyarwa. Amma su ba su ɗauki kitsansa a baki ba, amma sun narka shi, sun kai kasuwa sun siyar, sai su an so kuɗin, sai su sai abin ke so su ci da shi. In ka ce masa an hana cin kitse, kuna cin, zai ce ka ga mun ci kitse? Ko ba mu ci kitse ba, iyakar abin da muka yi mun narka mun je mun siyar. To ai sun ci kitse a ma'ananci. Wato dabara ce irin wannan da suka saba na halatta kansu mene? Abin da ke haram a gare su. To don haka akwai wannan ɓangare na farko a wannan ƙarin, su ne masu ta'addan kenan. Sai aka samu ɓangare na biyu a cikin garin dai, waɗanda su kuma sun fahimci wannan hila ce, dabara ce ta halarsa ka abin da Allah ya haramta. Sai suka tashi suna wa'azi, suna wa'azi, suna gargaɗi. To shine nan sai ɓangare na uku suka zo. Ɓangare na uku, abin da wancan ɓangare na farko suke ya ƙuntata ma, suna jin haushin abin.
Saboda munkari ne, ba mai so ga ana saba wa Allah in dai ba shi ma ya lalace ba. Ko ɗan iska in dai musulmi ga ana saban Allah ya ga yana jin haushi shi ma, ko irin saban da yake ne watakila ga bai so a yi. Don haka sai suka ga cewa wancan abin da mutancin sun gashi kun daɗe kuna wa'azi, kuna nasiha, kuna kaza, sun ƙi ji. Suka ce da Allah ku rabu da 'yan iska kawai shi kenan. Lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadida. Idan za ku yi tsaba kanka a wancan ba za su ji wa'azi ba, sun kangare, sun bushe, ku rabu da su kawai. Ɗayan biyu ne, ko Allah jarabce su ko ya masa azaba ko ya halakar da su. Abin da ya faru kenan. Kun ga yadda mutanen suka kasu kenan a cikin wannan kissa ɗin. Ga masu mummun ta'adda, ga masu wa'azi, ga wanda abun bai masu ba sun kyamace shi har suna nuna fushinsu akan laifin wa'ancan ɗin. Da haka da wancan suka yi katobara suka katobara, sai Allah ya ga damar to bari ya halakar da wa'annan mutanen waɗanda suke wannan ta'addancin. A adalci na Allah sai bai haɗa gaba ɗaya halakar da su. Shine Allah ce an jaina ladina hauna an su, sai Allah dai saukar da azaba sai ya tserar da waɗanda suke wa'azi ɗin. To amma Allah bai ambaci wanda suke cewa su ba su wa'azi ba, amma suna ganin me yasa ake ma wa'azi, a ƙyale su mana, Suna kyamar abun, amma sai suka su Allah bai ambace su ba, amma ya ambaci mene?
Suna kyaman abu.
Allazi yanhauna anis su'i, masu hana mummunan aiki din kenan. Malamai suka ce lazima kenan su ma wa'ancan tunda sun tare da su akan inkarin wannan abun, sun ki amma ba faɗa da baki ba ne, su ma Allah ya tsayar da su. Sai aka wayancan sai aka halakar da su. Azabar da aka yi masa halaka, azabar da aka yi masu kuwa shine sai Allah mai da su barai. Kun fahimta? Aka wayi gari kawai sun zama bare gaba ɗaya garin wayanda suke wannan laifin. To wanda ba sa laifin kuma za mu zo mu ji kamar da Ibn Hajar kawo a nan, sai suka fara tunanin, ha ya wannan lamari, sai baran su suna sunsuna wannan wanda ba su ba zama baran ba kenan. Sai to kaga irin ta kenan, sai da muka ga muku ku bari kuka ki, ku bari kuka ki, kun ki jin maganar wa'azi, masu wa'azi. Sai suna kaɗa kai a lokacin sun yi nadama. Haka mutane suke, a ga masu ƙiji sai lokacin azaba ya zo sannan suna su wai mutanen kirki ne, sannan suna sun yi nadama. Ibn Abbas yake cewa bayan kwanaki bai wuce guda 3 ba da yin haka, sai kuma Allah ya kashe su gaba ɗaya ma, aka eliminating ɗinsu, aka ɓadda su gaba ɗaya, aka ɓadda wa'yancan wa'yannan kenan, wayannan fasikan. To shine malam yake ba mu labari, yake kai mana an Imam Bukhari cewa mu karanta wannan aya cewa was'alhum anil qaryati allati kanat tahadatul bahri, ka tambayi banu Isra'ila game da wannan alƙarya da kasance wato mazauniya a bakin teku. Idh ya'duna fi sabti, lokacin suke ƙetar iyaka game da Asabar, idh ta'tihim hitanuhum yawm sabti, lokacin da kifan suke bayyana a gare su ranar Asabar shur'an a fili. Wa yawma la yasbituna, ranar da ba Asabar kuwa, la ta'tihim, kifan ba su zo ba. Allah ce kazalika balawnahum bima kanu yafsukuna, yadda ka ji lambarin haka muka jarabce su da abin da suka ce suna yi na fasikanci. Kun fahimci abin ko? Wato fasikanci kan zama sanadiyar jaraba, kuma fasikanci wato suna ne jami na dukkan abin da sa ka saba Allah Maɗaukakin sarki, sai Allah jarabci mutane da shi. Kun ga yanzu abin da ya faru ƙasar Morocco da ina ne da ina ne, whatsoever, ko dai a ce artificial ne wannan jarab abin da ya faru, ko kuma zama natural ne wanda wannan abin ya faru na ambaliyar ruwa da iska ɗin nan. Kasan suna tabbatar da cewa wai ita an artificial abin nan pollution suke ce da shi, ko suna faɗan ga abin nan kamar da ake cewa a yanzu duniya an samar da dabara za a haifar da girgizar ƙasa a gari. Wallahi alamu gaskiya ne ko ƙarya ne, to ni ilimi na bai kai ga wannan abun ba. To ko dai menene ma fasikancin da mutanen suke a garin, Allah zai jarbata su da wannan masifa din. Ka je ka ga mutane mata a ƙasashen Morocco din, ka je Libya ka ga yadda abu ya faru. Sun wa Allah abin da bai dace wa mutanen Libya. Allah ya masa ni'ima, Allah ya masa albarka, ƙasarsa Sahara ce, suka samu wani shugaban ƙasa wanda sai da mai da ƙasar ta zama wajen noma, ba ta noma.
Amma ya zama sai da ya san hikima da kuɗin da aka shaida da aka yi zama suna iya noma abin da su ci a Sahara fa. Ya iya te duk wani gidan caca, baka isa ba buɗe gidan caca, ba buɗe gidan mata, ba kaza, duk wani abu na lalata addini Gaddafi ya iya yin siyasa a ƙasar nan. Duk wani abu na jin daɗin rayuwa Allah ya ba su. Hasali ma sai ana neman 'yan ƙasashen waje zo su yi aiki a biya su. Ba da yawan da ce gan shi a ƙasar Libya a lokacin nan ya ɗaga ce wayo ya shiga akwai ya lalace ko abu kaza ya gagare shi. In dai kai ɗan Libya ne, kai ko ciran ka je Libya to sai mutanen garin ku sun san kana zaune a Libya. Amma ka zo aka samu bature mai jan kunne ce da su mene, ai wannan mutum mutumin banza ne, macuci ne, barawo ne, ya hana ku demokuraɗiyya, demokuraɗiyya yancin ɗan adam, ku zo ku yancin ɗan adam, ku bar da yancin da Allah ya ba ku. Aka rizga su. Ya ce ba su demokuraɗiyya ba, su musulmai ne, shari'a musulunci suke yi. Ina fatan fahimci abin nan. Suka ce ba su yadda ba sai sun demokuraɗiyya, yancin ɗan adam. Haka Allah ba su shi kenan. To ga azabar da Allah ya masu ba? Ba ku gani ba ne jama'a? Ganin azaba kala kala, ba amma san inda za ta tsaya ba. Azaba farko shine kashe mai gidan nasu da suka yi, da ɗaukan makami da suka yi kan shi. Wai aka kawo yaro bai wuce ɗan shekara 17 ba yana tokarin Gaddafi. Ka ai mutane malam, ai wallahi talla ko mai dattijo irin wannan yayi maka, baka ko zagin uban ka yi mare kai kaza, bai kamata ka iya kai shi ƙara di kotu ko menene, amma ka sa kafa ka tokari irin wannan. Suka kashe. Abu na farko da Allah ma shine aka rasa to wace wane ne makwafin shi kuma har yau ba su da shi. Allah ya hana su sai haɗa kansu su samu tun guda ɗaya da jagorance su, sakamakon butulcewa nemar Allah maɗaukacin sarki. Sai kuma Allah ya karkasa su gida-gida yanzu. Can ɓangaren suna da gwamnati, can ma su ma gwamnati, can ma mai zaman kanta, wasu kuma suna so su ma su ɓare, su ma su ɗiba zama kansu. Ina magana wuta da kuɗin abinci da kuɗin lantarki da makaranta kyauta da waye, duk ina suke? Ba mu wannan abu yanzu duk sun ɓace. Yau sai ga ɗan Libya na yawon gudun cirani a duniya. Ɗan Libya wai ya hau jirgi a matsayin haɗari kuma ya tafi ƙasar Italiya, wai ya je cirani. In ya je kuma sai a ce sai ya canza suna, sai an kai shi ko sai an kai shi coci an mai baptismal. Wallahi abin da ke faruwa kenan. To sanadiyar butulcewa nemar Allah Maɗaukakin sarki da saɓan Allah da suka ce sun zaɓa ka akan shari'a, ga yadda Allah ba su abin nan. Ka duk wannan ambaliyar ruwa da Allah da iska da Allah ya fara aiko musu, da wannan ambaliyar ruwa da Allah ya aiko musu. To duk sanda mutane suka zaɓi fasikanci akan shari'a, baicin kuma wa'azi ya zo musu, to abin da ya faru kenan, jarabawa kala kala ta shiga cikin waɗannan mutane ɗin. Har Iraki ku je ku duba abin da ya faru, duk da Amerika ce ta ƙaƙe su, amma ku duba, to yanzu har Iraki ma ta fi sauƙi akan Libya. Allah shi kyauta. To wayannan mutane kuna gani da Allah ya jarce su saboda fasikancin da suke. Mu ma mutanen yanzu da duk inda musulmi suke da inda muke zaune abun nan, abin ta ka zauna mala. Kun fahimci abun ko? Ba inda za ku je ku bayyana fasikanci face Allah ya jarabci mutane da masifu kala kala. Ga wani dai a Najeriya, ai kwanaki na faɗi wannan magana. Na ce in shugaban ƙasa nawa za mu maimaita ba mu canza halinmu ba, to fa sai mun ga abin da bai mana daɗi ba. Kun fahimta? Ba Buhari ne ake kallon ba da ultimate mutum mai gaskiya, mai son mutane, jajirtacce ko? To ga yadda ta ƙare tsakaninmu da shi. Kuma kowa san ba laifin shi ba, wai shi mugu ba ne, bai canza ba daga ɗabi'a shi. Halin shi da aka san yana nan, amma Allah ya hana abin ya bayyana saboda halinmu. Ina fata an fahimci wannan abu. So haka bar wannan ba Bola Ahmed Tinubu muka ce a zo a yi shi ko? Kowa ce a zo a yi ko? Kuna tsammani sai Allah bar abin da ke yana hawa ya ce babu yajin aiki. Ko ba haka ba? A bisa tunanin da basir da yake da ita, ba gashi ana yi ba? Shi ya zaɓa haka? Halinmu ne yake bayyana a cikin al'amarinmu. Allah dai shi kyauta.
Da haka fasikanci kan zama sanadiyyar jarabawar Allah ya haifar ku da matsala, ku tanya kun kwance ta ba ku kwance ba, sai in fa kun koma tukuna kun gyara, sannan Allah ya maku maganin matsalar. To sai Allah ba mu labarin cewa wa idh qalat ummatu minhum lima ta'izuna qauman la, sai aka samu masu wa'azi. To duk inda al'umma suke aka bayyana da wani fasikanci, abin da ke kai shine dole a samu malamai masana su yi wa'azi akan wannan fasikancin da ake, ko kuma saɓan Allah ko menene ma dai, wajibi ne a samu mutane da gwagwadon ɗaƙa da malaka da abin da Allah sauƙaƙe masu inkari kan wani abu. Baya halasta a ga munkari, a ga inkari, a yi shiru, kuma kowaye zai yi sa, ko talakawa ne dole a masu wa'azi su daina zalunci, su daina abin da suke yi. In masu kuɗi ne a daina, in shugaban da sarakuna dole a yi masu wa'azi su daina. Magana cewa wai in shugabanni suna munkari a ja baki a shiru, ƙarya ne. Ba wanda ya ce a ja baki a shiru, khuruji aka hana yi, ko kuma a ziga mutane su ɗau makamai shi aka hana, amma inkarin abin da suke ba wanda ya hana. Kowa yake abin nan dole a inkara. A to me yasa annabawa suka yi faɗa da mutanen su, shugabannin su? Ai duk wani annabi ya tashi ya tada wata gwamnati a lokacin, me haɗa su faɗa da mutanen? Ba inkarin abin da suke yi ba? Ina fata mun fahimci wannan abin. Za su da yan faya ma gaba ɗaya, amma annabi ce gaba ɗaya ba ku daidai ba. So dole a inkari ga abin da ke munkari. Idan aka yi haka ɗin yana sassauta masifa a ƙasar. Kun fahimta? Rashin yin wa'azin to shikenan an mutu ne gaba ɗaya. Shi sa barkuje duk maɓannata abin da ke so shine su silence ɗin malamai masu wa'azi. Mai ɓanna bai jin daɗin yana ana inkari. Allah sa kun gane wannan karatun. Idan har kana ɓanna ana inkari, to babu shakka bai da kwanciyar hankali. Yanzu aka ji malaman nan sun fara cewa kaza kaza, yanzu aka ji an ce kaza, ko ba haka yake faruwa ba? Da wani shugaba ya kato ɓara ce shi da musulmi na gari mutumin kirki gara ma mai ɗan kudu kirista, da an shiru gobe mai zai ce? Sai faɗa abin da faka muni, ko ba haka ba? Amma da mutane malamai suka ce sam wannan shugaba ka tafka kuskure. Afan ja'al muslimina kal mujrimina, musulmi da kafiri ba ɗaya ba ne Allah ya ce. To ka ce kirista ya fi, sai ka ce ba ma ɓataccen musulmi ba, da ce ma ya gurɓataccen musulmi, sai ce mutumin da ya fi kowa nagarta a cikin musulmi gara kirista ɗan kudu akan wannan zaɓen da za a yi kaza da kaza da kaza. Da ya ji zafi ya ji wazi aka ga ya zo ya janye, da Allah mutane ba a fahimce shi ba ne, ko gariya ne ko gaskiya, oho, amma ce ya tuba a yafe mashi, ya yi kuskure. To goma wannan zai wannan ka tobar zai tuna ka ai wani bai sha da daɗi ba. To ga cin amfani inkarin munkar kenan, yana rage ɓannar yawo. Idan mutum ya zo ya iskanci anguwa, fito da budurwa yana yawo ita anguwa, aka hau aka mai laga-laga, mutanen anguwa ya ce assalamu alaikum, ka kau da kai, goma zai yi ba. Ko in ma ya daure shi ya zama tantiri, wanda ce ka da wani fai kaza, wallahi malam wani ma da mai sallama bai amsa mai ba, ko ba haka ba? Ya je neman aure an ce ba za a bashi, ɗan iska ne. Sai to inkari yana rage mene? Rage gudu na banna da fasikanci. Don haka wajibi ne inkarul munkar, al'amru bil ma'arufi wan nahyu anil munkar. Kuma kamar da muke faɗa, gwamnatoci da a ce akwai natsuwa a cikin su, ba ɓangaren da za su haɓaka a wannan mulkin da ke ciki, tunda mun duk an jarraba dabara, an zauna mitin kaza, an sha shayi, an sa daloli aljihu, an je Paris an zauna, an je Ingila an zauna, an je wane ne an zauna, duk ya za a yi, an yi Security Council meeting, an yi wane ne dai, duk ba su gano bakin zaren ba. In suka kulla wannan dabara, su ma da sai su wata sabuwar dabara. In suka yi kaza abin da ke to da a ce gwamnatoci suna da basira, wallahi ba mutanen da suke rage wa al'umma musulmi sai malaman nan. Koya kuke ganin lalacewa malaman da kuke zagin su, wallahi wannan su ne gatan mutane. A yaɗa wannan, a ƙarfafa harkar karantarwa da da'awa da amr bil ma'ruf da nahy munkar.
Kamar muna nan Kaduna sai ko a Zaria, sai ce malam, me kuke gani game da ya za a yi maganin matsalolin ne? Can an ce wane ya kashe wane, can an ce wane ya kashe wane, ya kuke? Sai mu ce akwai yadda za a yi. Shine din da ake sai da ƙwaya a garin nan a daina. Na ɗaya kenan, duk inda ake sai da ƙwaya a daina. Duk wani mai sai da ƙwaya a kamo shi, ko dai a kashe shi ko kuma ya mai ɗaurin rai da rai. Ai mufsiduna fil ardi. Ina fatan fahimta. Duk wanda aka kama yana wannan, yana sai da ƙwaya, 'ya'ya da matan mutane da 'yan mata suna ja suna tambele, to ko dai a ɗaure shi dindindin tare da azaba, ko kuma a kashe shi a huta kawai, shi kenan. Ɗaya kenan. Duk inda ake da wani club, duk inda ake da club, a ce an soke lasisin club ɗin, an rufe gidan club. Duk wata FM radio da ke sa waƙar Indiya da waƙar wa take da suna Hausa, wannan Hausan Kano ko su Danja ko yawa su Danja, su Nuhu ko Ali Nuhu ko, duk a kashe wannan FM ɗin, sai a canza shi da mene? Iza'atul Qur'an. A zama Qur'ani ake karantawa, hadisan manzon Allah ake karantawa, wa'azozin malamai ake karantawa. Kun ga a mataki a rage, domin kiɗa-kiɗa, waƙe-waƙe suna lalata zuciya ne gaba ɗaya. Ina fatan fahimci wannan abu. Shi yasa sai ka ga zina ta yau a cikin mutane, domin kiɗa yana ga cin abin da ke haifar da zinace-zinace. Ko ku jama'a sun san da wannan maganar? Ina fatan fahimta. Sannan yana kashe zuciya, yana haifar mata da mene? Munafurci. Zuciya zama munafuka, fuska ɗaya biyu, tana nan tana nan. Wajen shaye-shaye duk an dakatar da su, kaga sai an samu wata an zauna wata kotun ba wata rikici. To akwai shawari, a zo a samu malamai a ce me shawar game da kaza, kuma idan ba yaudarar malaman za a yi ba, a zo a zauna a sha shayi da an taya a ce to an zauna da malamai an samo kan gadon lamar, alhamdulillahi, shikenan, sai a je a wani abu daban. Abin da yake wajibi to za a samu gyara akan wannan abu. To amma in dai mutane wayan su ne su sa da wayan cin kuɗin talaka da wayan menene, a surutu kawai, a ce a ɗauko wani theory, Karl Marx ya ce kaza ko JJ Rousseau ya ce kaza, wane ne, duk kuje ku ta yi, za ku ta wahala ne. Mu kuma talakawa idan ba mu gyara halinmu ba, to wallahi wannan abun yanzu somi ne ba. Dan inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ba zai canza ba sai kun canza. Kuna ganin haka kurin mutane suna wa Allah yadda yake so kawai shi sai ka musu azaba? Ai ko mutane ba a yin haka. Mu mutane ka sa mutum aiki da kyau, ya maka adal, ya maka abin da kake so, sai kuma ka zo ka yi mai azaba. Duk wanda ji labari sai ya tsine maka. Ka sa yanzu ka ce mutum, eh, wane ga gona ta ka nome mun, ya nome maka, ya share maka, ya maka komai da komai, ka ba da ruwa duk yayi, kuma sai ka zo kuma ka daddatsa hannayen shi. Akwai zai wo a hankali haka ce da ke shi ma za sa to eh, an raba, an bashi ɓangaren gona, an mai aure, an mai kaza, ko ba haka ake yi ba? To walillahi almasalul a'la. Ba zai wa a ce bai Allah da abin wa abin da yake so kuma ya huce da azaba akan. Ai Allah ce ma fa Allah bi azabikum in shakartum wa amantum. Me Allah zai da azabta gari azaba gare mu idan mun gode ko mun imani? Allah samu dace. To wannan kenan. Sai Allah ke cewa wannan kenan. Sai wannan suka ce lima ta'iduna qauman Allahu muhlikum aw mu'adhibuhum, me yasa kuke wa'azi ga mutanen da Allah zai halakar da su ko ya masa azaba? To kaga wannan yana cewa mene? Su wannan ɓangaren su ma suna jin ciwon abin da wancan mutane suke yi kenan. Sai suka ce qalu, ko haka ne ko? Qalu ma'aziratan ila rabbikum, haka ne kuwa? Suka ce muna yi ne don ba da uzuri ga Ubangijinku, wala allahum yattaquna, mai kuma tsoron Allah madaukakin sarki. Wannan ishara kan me kenan? Wannan karatu ne kuma da darasi ga masu wa'azi. Shi mai wa'azi yana yi ne sauke nauyin da Ubangiji ya ɗora masa. Idan mutane sun amsa, fa ni'ima, abin da yake so yake nan, gayar mai wa'azi kenan a gyara. Idan kuma ba su amsa ba, shi ya sauke nauyin da ke kansa, shine ma'aziratan Ila rabbikum, hanzari muke kawo ga Ubangiji, dan kan mu je a ce Allah ce baka faɗa ba, ka sani ka ki faɗa, to ka sauke nauyinka. To amma ko ta riba da kake so tun abin shine Allah sa su gyara. Wannan shine manufar wa'azi. Duk wanda ba wannan ne wa'azin shi ba, to ya sani ya kauce hanyar annabawa da hanyar wa'azi na gari. Allah samu dace. Falamma nasu ma dhukiru bihi, Allah ce lokacin suka yi watsi da abin da aka masu wa'azi da shi, domin nisyan tana zuwa da ma'anar mantuwa, tana zuwa da ma'anar mene? Watsi, a tarku war rafdu, mutum ya watsi da abu haka. Da haka falamma nasu ma zukiru bihi, lokacin suka yi watsi da abin da aka yi masu wa'azi da shi su gyara suka ƙi, an jena alladhina yanhauna anis su'i, Allah ce sai muka tsirar da waɗanda suke hani daga asu. Me asu din? Shine wancan saban Allah din. Wa akhadna alladhina zalamu, muka kama azzaliman, ma'ana masu saban Allah din, bi azabin ba'isin, da wata azaba, ba'isin ai shadidun, azaba mai tsanani, bima kanu yafsuquna, sakamakon abin da suka kasance suna yi na fasikanci. Falamma atau ammanuhu anhu, lokacin suka zaƙe suka wuce iyaka akan abin da aka yi masa hani a kansa. Ina fatan fahimta. To kun ga wancan da ayar makaranta, akhadna alladhina zalamu bi azabin ba'isi, shine malamai suka ce wancan hukuncin da aka mashi ne ranar kamun kifi aka mai da su rana, aka ce kasi a rana ɗaya, shine azabar da aka yi masu. Kun ci abin ko? Suna fasikanci sai aka ce ba a ba su punishment, shine aka ce to ran Asabar babu su, sai kuma su ga kifin. To wannan azaba ce. Kana son cin kifi, baka da kuɗi, kuma gashi kana kallo an ce kai abin nan. To da suka ƙi, falamma atau, da suka ƙi akan abin da aka nasa a kansa, qulna lahum kunu qirada, sai Allah ce sai muka ce da su ku zama barai, khasi'ina, kuna kaskantattu, wulakantattu. Ina fatan fahimta. To haka Allah mai da su barai, kamar da kuka ji wannan kisa din, sai kuma Allah ya share su a ƙarshen rayuwarsu. Allah shi kiyaye. Jama'a, kun fahimci wannan abin ko? Malam Ibn Hajar Asqalani ne ke cewa tambihun, ga wata faɗakarwa: lam yadhkur al-musannif fi hadhihi al-qissa hadithan musnadan. Ibn Hajar, Bukhari bai ambaci wani isna hadisi mai isnadi ba a wannan kissa din. Wa qarrawa Abdurrazzaq min hadith bin Abbas bi sanadin fihi mubham. Amma Ibn Abbas, Abdurrazzaq As-San'ani ya rawaito hadisi daga Ibn Abbas da isnadi wanda ke akwai mubahamin mutum a ciki. Wa kahu Malikun an Yazid bin Rumana mu'addalan. Imam Malik ya rawaito hadisin daga Yazid bin Ruman, amma shi ma yana da illa ta idali a ciki. Wa kaza qala Qatada, haka Qatada shi ma ce inna ashabas sabti kanu min ahli Aila, cewa mutanen ashabu sabt da Allah bayani a nan sun kasance mutanen Aila ne. Wa annahum lamma tahayyalu ala saidi samki, a lokacin suka sa wayo akan farautar kifi, bi annasabu shibak yawm sabti, sai dai sa wato shibak, fatsa fatsa kenan ko koma ko ba shi ne ba, wannan mai taru suke ce da shi, wannan mai abu mai kaya mai taru, an yaji ba ka san wannan abun a to a'a, mai da yawa ɗin nan wanda ba wanda ake watsawa ba, yarfe kenan wannan. Ai shi wannan yanzu za ka yi ka kama kayanka, dalma ce a cikin shi wannan. Wannan za a kakkafa ne nan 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 haka, eh, mai ƙungiyoyi da yawa a ciki. Kun dai gane ai. To a taƙaice sai kafa masu tarkuna kawai a ranar Asabar din. A ko sai ce yau summa yasadu yusadu ya summa sadu ha yawm ahdi, sai ran Ladi so su kama kifayen. Fa ankara alaihim qaumun wa nahawhum fa agladu lahum, sai wasu aka samu suka masu inkari, suka hana, kuma suka gallaza masu magana. Ina fata mun fahimci wannan abun. Fa qalat ta'ifatun ukhra, sai aka samu ɓangare suka ce da'uhum wa'tazilu bina anhu, ku rabu da su, ku zo mu ware mu rabu da mutane, mu bar anguwarsu mu tare a wata anguwa ta daban. Fasbahu yawan falam yarau alladhina atadu, sai wani gari aka waye gari suka ba su ga waɗannan 'yan ta'addan masu samun kamun kifi din ba, Ma'ana wa'ancan sun ware da masu wa'azin da wanda suke jin haushin abin da ake, suka ware suke anguwa su kenan. Fa fatahu abwabahum, da suka ga haka sai suka buɗe ƙofar gida. Fa amaru rajulan an yas'ada ala sulam, sai suka nemi umarnin mutum ɗaya daga cikin su ya hau tsani. Fa ashrafa alaihim, sai leƙa ya gansu. Fara'ahum qarsaru qirada, sai ga gasan duk sun zama barai. Fadakhalu alaihim, sai wa'annan mutanen kirki masu suka shiga cikin wa'ancan mutanen. Faja'alu yaluzuna bihim, sai wa'ancan biran suna fakewa jikin wa'annan malaman. Fa yaqulu alladhina nahahum, sai masu wa'azin sai ce masu: alam naqul lakum, dama ba mun gaya muku ba? Alam nan hakum alai, ba mun hana ku ba? To wannan shine abin da mutum kuma bai so ai mai wa'azi ya ƙi ji. Idan ya ga ƙobari a tuna mai, a ce ashe ba na ce maka kaza ba dama? Sai ce da Allah a daina wannan magana dai, a ditar gaba. Ina ba ta ambaci wani abu, ashe ba an ce maku kaza ba, kuma dole a gaya maka ta kwankwashi zuciyarka. Shi ma nau'i ne na azaba, yana cin Qur'ani, ko ba haka ba? Da yawa. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihuna. Ina fata mun fahimta. Wa laqad qala Harun min qablu, ko ba haka ba? Akwai laqad ja'akum Yusuf min qablu bayyinati. Suka ce masu to ashe dama ba mun gaya muku mu hana ku ba? A lokacin duk jiki sai fashiru na bir'usi, ba daman magana, sai su ishara da kawunansu cewa gaskiya ne. Allah shi kyauta, Allah kawo mu da dana sani da aikin da na sani. Wa bin Abi Hatim min tariqi Mujahid an Ibn Abbas. Ibn Abi Hatim ya rubuto ta hanyar Mujahid daga Ibn Abbas cewa innahum lam ya'ishu illa qalilan halaku wa halaku, cewa ba su daɗe ba waɗannan mutanen baran kenan, ƙarshe sai kuma Allah halakar da su. Wa bin Jarir min tariqi Aufa Aufi Aufi ko Aufa an Ibn Abbas. Ibn Jarir ya to daga Ibn Abbas cewa sara shababuhum qirada, matasa daga cikin sai ga zama barai, wa shuyukhuhum khanazira, da tawan kuma suka zama aladu, wato mayagun halittu kenan. Ƙarshe kuma aka shafe wa'annan al'umma. Allah shi kyauta. Da haka wa'annan bare da kake kallo ba su ba ne, domin suna ganin kamar wa'annan su ne, ba wa'annan ba ne su wancan. Allah ya halakar da al'umman wannan da suka yi wannan abun. An masu kamanceceniya da irin yadda suke maɓannata. Kowa ya san biri maɓannaci ne, alade kuma shine koma bayan halitta, dan ba halitta da ke cin kashi in ba alade ba. Ina fatan fahimta. Bai da kishi da sauran abubuwa da muni, ko a fuska ma bai da kyau, ko ba haka ba? Ka taɓa ganin kyakkyawan alade? Ko ne gani mummuna ne. To Allah shi kyauta. Shi yasa Allah ba su wancan kama din, Allah kuma ka tsare mu. Abinda dai wannan aya da wannan kissa take kantar da mu shine shafawa gemun karuwa. Mai ƙoƙari mu gyara lamarin mu, sannan mu daina yi wa Allah wayo a hikimomin abubuwan rayuwa. Hila ta raga ci abin da ke halakar da mutane. A na ce akwai lacca zami mai zaman kanta a tasbiya wa tarbiyya, wadda Malam Nasiruddin Albani rubuta littafi akan wannan matsalar. Littafi ne guda rubuta, ana ji kun san shi, a tasbiya wa tarbiyya. Malam Nasiruddin Albani ya rubuta shi ne gini akan hadisin da Annabi yake cewa idza tabayatum bil'ina wa raditum bizar wa akhadhtum adnab al-baqari wa taraktum al-jihada fi sabilillahi sallallahu alaikum dullan thumma la hatta tarji'u ila dinikum. Hadisi ne ingantacce, Abu Dawud ya fitar da shi da sauran wasu malamai. Malam Nasiruddin Albani ya ce Annabi ya ce, ma'ana ya kawo hadisi cewa Annabi ya ce duk sanda ko ka koma kiwo, ko ka koma neman kuɗi, ko ka koma kasuwanci, ko ka aje struggling saboda ci gaban addinin Musulunci, Allah zai ɗauki ƙasƙanci ya ɗora muku, wulaƙanci zai tabbata a kanku, sai radda kuka koma kan addinin ku sannan Allah zai ci wannan ƙasƙancin. Malam Nasiruddin Albani ce daga cikin abin da ke faruwa, ku lura wannan abin mai bai'ul ina, halasta wa kai riba da wayau ne. Duk wani musulmi aka ce ci riba zai cewa ni ba zan ci riba ba in a fili take. Kamar yadda waɗannan mutane da sun yi kamun kifi ran Asabar kowa zai gane al'amarin su ko, sai suka yi dabara sai ran Lahadi su kama, amma sun fa kama ran Asabar ɗin da wayau ta yadda ba kowa zai gane ba. Ran Lahadi sai su yi mutane wayo haka, wai suna ganin sun escaping abin da Allah ya ce. Haka bai'ul ina yake shi ma, shine ka sai mutum ne zai zo wajen ka Alhaji wani, eh, ina son ka ba rancen naira 100,000, zan yi buƙata da shi. Sai suka ka ai wani yanzu duniya abubuwa sun cancanza, ai ba kuɗi yanzu, kai ba ganin ga kasuwar nan ba ciniki, kaza da kaza da kaza da kaza, ba ka samu 100,000 ba. To ni kuma Alhaji ina cikin buƙata, wallahi zan yi kaza. Sai ce wallahi babu kuɗi, ba abin nan, abubuwan ne kaza kaza. Ce to Alhaji na gode. Za ka tafi kuma sai ce to amma dai to ka sai kaya mana a ciki, sai ka je ka siyar kai buƙatar ka, ka dawo mun da kuɗin kayan. Kun gane? Sai ya duba wani abu sai ce to ga, sai ka sai wani abu, misali in shinkafa ce ko mashin ne, sai a cinikin shi 100,000 ko 120 ko abin nan, sai a baka. In rasidi na rubuta an baka rasidi, za ka ɗau mashin ɗinka na abin nan. Sai kuma ka juya za ka tafi, sai maka wata bace, to amma nawa za ka yanzu wannan in ka je zai kai nawa yadda za a sai da shi? Ka san dai ba bari a kwashe duka, ko ba haka ba? To amma ga kuɗin wani mutum ya bani ajiya, in da ka je kai wannan wahala ka je watakila baka samu mai siye ba. Ni wannan zan mai karambani in ɗauki kuɗin nan in baka shi, wannan kayan ya zo in ba a ajiye mashi, kuma an sayar sai in ajiye mai kuɗin shi. Ko mace abin ko? To yanzu ka ga ya baka naira 100,000 ko 120, amma yanzu wannan kayan a nawa za ka sayar? To Alhaji ka san ni abin da ke buƙata ta 70,000 ce, to yanzu za a baka 70,000 ɗin. Kun fahimta? Sai ya ɗauki naira 70,000 sai ba wannan mutum, sai an shi ɗin da ya ansa a wajen shi ko an sha kayan. Sai a ce to Allah ya taimaka, ai Alhaji irin ku muke so, to ai kaga dole mu taimake ku, kaji fa azalimi. Eh, to yanzu wancan mutum ya tafi da nawa? 70,000. Zai kawo nawa? 100,000. Yanzu me aka yi? Yanzu shi da Alhaji ciniki suka yi. Kun fahimta? Ba bashi aka bashi da ruwa ba a yanda aka bayyanar ko? Amma asali menene? Bashi da ruwa ne. Mai bambancin ce ga 70,000 amma 100 za ka dawo da ita. Mai bambancin wannan da wancan? Ko kun gane? To amma yanzu ka ce mai shi ya cire ba zai ce mene? A ni ba na ce ba ciniki a wahalallahu bai'a wa harrama riba. Ah, duba babu kyau ciniki muka yi da mutumin nan. Allah sa kun fahimci abin. Wato hanyar halastarwa kai wani abu da bai halasta ba ta hanyar dabara, ta surar abin da ya halasta, abin da ya haramta ne aka, amma ta sura abin da ya halasta. Kai, wa ma aktsaru hadha fi zamanina. Irin wannan wa ya san iya kashe a wannan zamanin da ke faruwa. To annabi ya ce shine ma nasu da muke cewa yanzu kaga to wannan annabi ya faɗi wannan hadisin ne idza taba'tum bil ina akan samfur ne na misali kawai. Duk wata dabara da mutane za su yi su halatta wa kansa abin da Allah bai halatta ba ta fuskar da ya halarsa, to ya shiga wannan karatun, ya shiga onda idza tabaya'tum bil ina. Allah ta kun fahimta. A wajen gwamnati ne, eh, kuna so ku ci wasu kuɗi, eh, sai ku ƙirƙiro kan ko wasu hanya a sa wani suna, eh, wannan CBT sunan wannan abin, sai ku raba kan kuɗin da CBT. Na ba da misali ne kawai, kun gane? A kaza sai ku shirya kan wani abu, ku shirya kan jaboca wanda za ta ɓata da abin a nuna halascin wannan lamarin. Duk za ku yi lissafi daga cin hila na halatta kai abin nan. Ina fatan fahimta. Waraditun bizar'i, shi kuma ke cewa idan kuka yarda da shuka da noma da ku neman kuɗi, hankalin ku ya tare can wajen, ba kwa zuwa koyon addinin musulunci, ba kwa wani taimakon addinin musulunci, ba kwa kaza, ku dai ina duniya take ake nema. Sannan kuma wa taraktumul jihada, kuka yi watsi da taimakon addinin Allah. Shine sai Allah ce annabi ya ce Allah zai haɗa ku da ƙasƙanci. Ina fata an fahimci wannan abu. Kuma da sama abin da a haƙiƙanin abin da ke faruwa a wannan zamanin ga musulmi kenan. Duk inda musulmi suke a duniya an ƙuntata masu, da yawa cikin ƙasƙanci suke rayuwa, da yawa cikin ƙasƙanci suke rayuwa. Arna suna da gata, ku ba ku da gata. Yau idan aka kashe musulmi sai a ce mene? An yi rikici, an kashe musulmi, an kashe mutane, ba za a ce an kashe musulmi ba. Gidan rediyo sai su ce mene? An yi rikici a Abakaliki tsakanin Hausawa Da Ibo, ko ba haka ba? In an kashe mutum 100, sai a ce an kashe mutum uku, an samu asarar rayuka guda uku. Ba za a ce an kashe mutum uku ba, an samu asarar rayuka guda nawa? Guda uku, haka za a ce. Kun fahimta? Sai a ce kuma rikici ne ya faru, Bahaushe ne ya turo keke buge Inyamur misali, sai kaza rikici, haka za a faɗa. Ba ku da dama. Amma da wani abu zai dan faru a yanda inda musulmi suke kuma a ce jaula tana ga musulmi, sai a ce mene? Musulmi suna kashe Kiristoci. Ba wai an yi rikici an yi asarar, ba za a ce an yi asarar rayuka ba, sai a ce an kashe Kiristoci. Allah sa kuna da wannan lamari din. In mutum biyu ne, sai a ce an kashe mutanen da ba a san adadinsu ba, sai a faɗi haƙiƙanin abin da ya faru. Ba kun da ku kai kuka ko kuma. To haka ake musulmi duk duniya yanzu. Kaskanci ne gashi nan, zulmatun ba kuna ji kuna gani. A zamaninmu ne muka ga abin da aka a Bosnia Herzegovina. Ban manta da wani lamarin ba, ko da ke wasu ba san da aka yi wani lamarin ba. Rikicin Bosnia, aka yi ta musulmi yankan kisan gilla da fyaɗe ga matansu, sukan ga ɗaukan ciki na arna suna haifewa, suna can yanzu ba ya mara suke ba a sani ba. Ba kaskancin da ya wuce wannan a wajen musulmi. Akan mace ɗaya a zamanin khalifan musulunci ana iya yaƙin da za a yi wata nawa ana yin shi. Mace ɗaya wani kafiri ya taɓa mata ta ihu, ba wai ɗauke ya mai da ita baiwa ba, ta taɓa ta ta ce wa mu'tasima, ina mu'tasim yake, ina musulma kafiri na latsa ni. Wallahi akan wannan sai a yaƙi. Amma ga shi abin da ya faru a Bosnia, haka da sai abin da ya faru kenan Rohingya, ko ba daɗewa aka yi wannan, kowa ya san wannan na Rohingya ko nan ba gashi na a Plateau ta faru a ina? A Plateau irin ba san su nawa ba. Nan gashi nan, duk gashi nan, duk kaskanci ne, saboda an rabu da musulunci, an rabu da abin da Allah ya ce a yi, abin da Allah ya ce ana ta saba masa. Allah dai shi kyauta. To Allah zai gyara mana ne fa idan mun gyara, jama'a.
Wancan magana da bayani da kai akan cikin
Cikin riba.
Na Voice of America.
Na'am.
Ya faru irin wannan, wani mai kuɗi da wani.
Na'am.
Aka yi mai irin wannan wala-wala.
Na'am.
Kiri-kiri mutumin nan ba kunya ba tsoron Allah. Ana nan ana case saboda na samu matsalar ruwa a lokacin da ne.
To kaji.
Yadda kai bayanin nan akan cinikin nan.
Ta.
Haka mutumin ne.
To kun ji inda aka yi. Wai da mai kuɗi ne a BBC ku Voice of America kai ake wannan case da wani mai kuɗi ya wani talaka irin wannan walawala. Kun san har walawala sai a ƙwace gidanka ma.
Gonar shi.
To kaji ma gurin shi aka abin nan. Sai wayo a san shi da barbar da aka kai da sunan wai yana taimakon ka, amma gidanka ke so ya ƙwace ko mata kake so ya aure, so yake kore ka ka koma Enugu, dole ka saki mata ka shi kuma ya riƙe. Allah kyauta. Wannan babi ne mai zaman kansa da za mu zauna a tattauna shi insha Allah ta'ala wani lokaci, domin al'umma suna buƙatar kan sai waye kan waɗannan matsaloli ɗin don kar ka faɗa, sannan musulmi kuma kan sai waye su daina. Kun ga da muka ba da misali a rayuwa, to wallahi har a cikin addini da fatoyi na addini duk ana irin waɗannan abubuwa ɗin a cikin wannan rayuwa gaba ɗaya. Alhila, malamai sun rubuta sosai akan hila ɗin.